Bismillahir Rahmanir Rahim. Yi wa kai kashi na 19. Soyayya mai tsafta Shatima da Mami suka yi har ta idar da secondary school aka yi maganar aurensu akan bayan biki za ta ci gaba da jami'a a gidanta. Auren Mami da Shatima aure ne na soyayya da ƙaunar juna suka yi, suna bala'in son junansu kamar za su ji juna, kowa yana gudun ɓacin ran ɗan uwansa. Wata 2 suka yi suna gwarzon amarci kafin ta masa maganar koma makaranta. Bai musa ba saboda yana son mace mai ilimi, bari ita da za ta yi karatu akan likitanci ta taimaki al'umma. Tun bata rufe shekara ba an Aisha ta saka mata idanu akan wai ya shiru ba labarin ciki. Bilkisu bata damu ba, karatunta take a natsa tun da mijinta yana son ta. Lokacin da ta shiga zango na biyu ne a karatunta Aisha ta tasa ta gaba da maganganu har wasu daga cikin dangi na kama mata, har Aisha ta matsa wa Shatima sai ya ƙara aure, suka hau sama suka hau ƙasa, ya ce ba zai ƙara ba, ita ba uwarsa Indo ba ce. Haka haihuwa ta Allah ce, ba auren ba ne zai ba su haihuwar. Shatima ganin Mami ta tashi hankalinta tana neman haihuwa idanu rufe, suna ta zuwa gwaji asibiti ana faɗa musu lafiyarsu da lokaci ne bai yi ba. Shatima da kai sai ba Mami shawara ta fara laulayin ƙarya alamar ciki gare ta, da ya je wata 3 sai su ce ya zube haka, da ya je wata 3 sai su ce ya zube haka haka har Allah ya sa su samu cikin gaske. Dan baya sanya mata kishi, haka baya son a tsare ta a danginsa. Aiko haka suka yi ta fara laulayin ƙarya har tsawon wata 3 kafin a ce ta yi ɓari. Aiko an ta Aisha ta sarara mata sai murna har da tattalinta take, ita dai burinta daga ɗan Shatima Allah ya jarabce ta da son ƙanin nata. Sun yi haka har sau 3, a na huɗu ne Shatima ya ce su jinkirta kar ta ce ya zube, su dinga rainon cikin ƙarya, gwara su je gidan marayu su samo jariri kafin su samu nasu ɗan, ko da daga baya asiri ya toni idan sun yi nasun shikenan. Aiko haka suka yi, suka dinga rainon cikin ƙarya har ya shiga wata 7. Lokacin suka je gidan marayu suka ba da cigiya idan an samu jariri sabon haihuwa a musu magana, ya bar lambar wayarsa za a kira sa. Ranar wata weekend Bilkisu ta matsa sai sun je yawon shaƙatawa bakin ruwa, bebinta na son ganin ruwa, yau ko biye mata suka tafi suna yawon shakatawarsu suka yada zango can bakin gari wajen ƙorama mai gudana kawai. Suka shimfiɗa dardumarsu suka zauna suna hira cike da nishaɗi. Shatima yana shafa cikin ƙarya yana dariya ya ce, "Sweetheart mai ciki." Dariya dai ta ce, "Ni fa kamar ma yau ne zan haifi yaranmu don twins zan haifo mi amo." Shatima zai yi magana sai ya hango abu saman ruwa kamar kwali. "Sweetheart, daga na je na game a kwalin can." Bilkisu ta riƙe shi gam ta ce, "Wallahi ba zan bar ka ba, haka kawai a je mutanen ruwa su janye min kai." Bilkisu, "Ba komai insha Allah, bari na duba," ya faɗa yana janye ta daga cikinsa, ya kama hannunta ya ce, "Mu je ki tsaya na ɗauko kwalin da gani, kin san fa wallahi ana saka yara kwali a yar." Mami ta ce, "'Ya'yan shegu ko?" Shatima bai mata magana bai ja ta suka isa bakin kogin, wandon sai tattare ya bismillah ya shiga ruwan ya ɗauki kwalin ya fito, zama yi a ƙasa ya buɗe kwalin. Zabura Mami ta yi ganin jaririya baƙa kyakkyawa ƙatuwa da ita, cibinta na fitar da jini, ba kaya a jikinta, yatsunta biyu a bakinta tana tsotsa tana harba ƙafafunta, tana ganin ta kana ganin ta kasan haihuwar yau ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ba mun shiga uku, jaririya anya mutum ce? Shatima ba tare da tsoron wani abu ba ko ɗar yayi bismillah ya ciro ta daga kwalin yana kallon ta, ya kai bakinsa sai kunnen ta ya mata kiran sallah tare da kalmar shahada, ya yi mata addu'a, ya ɗago ya zara hannunta da take tsotsa, ta fashe da wani irin kuka, ya saurin tura mata lips ɗinsa da ƙasa. Aiko ta fara tsotsa tana harba ƙafa, ta damƙe yatsansa ta tsakiya cikin hannunta. Mami ta ce, "Wallahi wai mi abu ka san me kake? Daga ganin jaririya a bakin ruwa baka tantance mutum ko aljana ba, sai ka ɗauke ta ka rungume kana ba ta leɓenka tana tsotsa. Idan kuma ba mutum bace ba fa?" Ta yi maganar cikin kufula ta haye saman cinyarsa. Tana shirin janye yarinyar ya girgiza mata kai, ya zara lips ɗinsa ya saka mata yatsansa ƙarama a bakinta ta ci gaba da tsotsa. Shi kuma ya shiga tofa mata addu'a tsawon minti 10 kafin ya ɗago ta yana faɗin, "Masha Allah, tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya halicci wannan kyakkyawar bebin ta Ummul Khairi Abdallah Umar Shatima." Mami ta kalle shi cikin mamaki tana miƙewa kamar mahaukaciya tana masa kallon tuma a zafafa ta ce, Me kake nufi? Dama ɗiyarka ce? Kana nufin wata ka yi wa ciki a waje ka kawo nan ka je ka kawo min ɗa? Tattausan hannunsa ya sa ya rufe mata baki ce, haba, kar ɓacin rai ya saka ki maganar da za ta dame ki daga baya. Har kin manta waye Shatima saboda kishi ko? Idan har ina son kusantar wata matar bayan ke, ina da rufin asirin da zan ajiye mata sama da biyu ko uku, to me yasa zan yi zina? Shiru mami dai tana kallon sa, sai ta ji jikinta yayi sanyi, ta rungume shi ta fashe da kuka tana ba sa haƙuri. Shatima ya buga bayanta cikin kwantar da murya ya ce, Allah ne ya ba mu wannan yarinya kuma mun amsa. Yanzu abin da za a yi, mu je gida cikin kayan haihuwar da Anta Aisha ta siyo, kima kai ruwanka a gasa cibiyarta, a saka mata kayan sanyi, sai mu je hospital a duba ta. Sai an tabbatar mana tana lafiya sai na saka a baki gado. Kamar ba kya jin daɗi na yi kira gidanku da namu na ce kin haihu, sai a nemo miki maganin saka ruwan nono. Shikenan, Allah ya ji kanmu ya ba mu haihuwa ko. Mami cikin murna ta rungume Shatima da baby wacce har yanzu yatsar Shatima ke take tsotsa. Nagode, nagode, nagode bi, amma hakika kai masoyina ne na gaskiya. Duk dan kar a saka ka kai aure ka min kishiya ka taimake ni hakan. I love you so much. Na maka alkawarin zan kasance mace mai biyayya da haƙurin zama da kai duk rintsi. Allah ya bani ikon faranta maka. Shatima ya amsa da amin amin sweetheart, ya kuma raya mana Kairi ya kawo twins ƙannan Kairi ko. Dariya suka sanya yana rungume da Kairi suka nufi mota suna waige-waige. Cikin ikon Allah babu wani ɗan adam da ya gansu. Aiko suna zuwa gida suka ma baby wanka, aka gasa mata cibiyarta, aka sanya mata kayan sanyi, ta yi wani irin kyau. Mami ta bata nono ta ƙi kamawa sai kuka. Dole suka tafi asibiti. Yatsar Shatima a bakinta tana faman tsotsa. Suna zuwa asibitin Dr. Samba aka duba baby, bata da wata matsala. Mami ta yi ƙaryar ciwon ciki ta ƙi yarda a duba ta can dare can ta ƙi yarda a duba ta bare su gane ba ita ta haife ta ba. Ta ce ba ta da matsala sai ciwon ciki. Shatima yana kiran 'yan gidansu da 'yan gidansu mami. Kafin ka ce mai asibiti ya cika. Anta Aisha murna har kunne. Zuwa dare aka sallame su. Can gidan ma ya cika da jama'a, amma har lokacin bebin ba ta shan nonon mami, kuma ruwan nonon ya zo. Dole Shatima ya siyo madara ana kaɗa mata. Aikuwa ta fara sha kamar ba gobe. Gudun kar jama'a su ankare, Shatima ya takardar ƙarya akan nonon mami ba shi da kyau, ba shi da kyau ne, baby za ta sha madara tsawon wata 3 kafin maganin da aka ba mami ta gama shanyewa ta warke. A haka aka zauna har aka yi suna. Suna na yar gata. Shatima ya yi bajinta sosai. Haka suka dinga kula da bebin su cikin so da ƙauna. Cikin wata 6 ta zama wata katuwar bebi mai shiga zuciya. Kai yarinya ce mai wayo da fara'a, sai dai ta fiye sanyin hali. Shekarunta 9 a haife, amma har yanzu Shatima da mami goyonta suke. Mugun son yarinyar suke, dan tun satin da suka same ta ƙofofin arziki suka ƙara buɗe ma Shatima, har mamin da yanzu take cikakkiyar dakta tana da babban asibitinta wanda Shatima ya buɗe mata mai suna Kairi Clinic and Maternity. Kairi ranar da ta cika shekaru 20, ranar Shatima ya zama minista ɗin ilimi. Ranar kar ka so ka ga murna wajen Kairi. Ta gayyato ƙawayenta na makaranta suka haɗa fati, haka mami ma, amma bakin su uku, mijinta da 'yarta. Ta nuna farin cikinta. Ba yadda ba a yi ba Shatima ya koma Abuja da iyalinsa, ya yana zuwa yana zuwa, haka yake. Yau ta kama weekend, Shatima and mami suna gida, haka Kairi ma. Goye ya fito da Kairi daga bedroom ɗinta. Tana sanye da kayan bacci pink color, riga da wando masu kauri, kanta sanye da hula ita ma pink, jelar gashinta wadda aka raba gida huɗu aka ɗaure da ribbon ta zuro daga cikin hular, sai reto take. Dariya take kyalkyalawa, ta sakala hannayenta wuyansa tana faɗin, "Please sweet daddy, ka kai ni garden, ni ba zan yi breakfast ba." Mintsinar ta yi a kafa yana faɗin, "Baki isa ba sweet daughter, dole ki ci abinci kafin ma ki wanka. Haka kai ulcer ta kama min baby ta." Dariya ta ta zuro kanta ta sumbaci gefen kumatunsa ta ce, "I love you sweet daddy. Monday zan bi ka Abuja, ba zan je school ba." Mommy da take falon zaune tana sanye da farin glass manne a fuskar ta, laptop akan cinyarta tana dannawa, ta kalle ta girgiza kanta ta ce, "Baby, Allah ya shirye ki. Fi sabilillahi kin fara zama yan mata, amma sai daddy yayi goyo ya kai ki ya baki breakfast. Shekara 12 amma abin yan shekara 6 kike. Dubi lokaci, 11 na safe, amma baki karya ba." Fitowa da wasu jibgin Kayan baccin ki ko? Kairi ta turo baki gaba tana shan tana ma Shatima raɗa a kunnensa, "Sweet daddy, please kar ka tanka mami na, kawai neman magana take dan ka fasa goya ni bayan ita tana goya ni idan baka nan." Shatima ya kyalkyale da dariya yana zarcewa kan dining area da ita a bayansa yana faɗin, "Sweet daughter, a daina saka wa uba, a daina saka wa sweetheart, a daina saka wa uba da yarsa idanu." Ehe, mami ta ce, "Ku kuka sani." Sai ta ramar da kai, dama ba wata tsoka ce da kai ba, ta faɗa tana dariya. Shatima ya ce, "Oho dai, na ga zan iya ne." Kai ta kyalkyale da dariya tana zama kan dining. Shatima da kansa ya haɗa mata tea mai kauri ya bata tana sha da hannunsa. Ya zuba mata fankasan alkama da miyar kayan cikin rago, sai kuwa ta ci sosai tana zuba santi. Tana gamawa ta ce, "Sweet daddy, bara na je na sake wanka. Yau gidan Abba Aminu zan wuni, gobe kuma gidan Fata Hashim." Kiss ya mata a kumatu ya ce, "Oya, je kiki wanka, ni da kaina zan kai baby gidan iyayenta." Rungume shi tai tana murna kafin ta sake sakin shi ta tafi dan shirin tafiya. Kairi ƙawarta ɗaya Suhaila tun firamare. Tsakanin Aminu da Shatima da Hashim akwai aminci mai ƙarfi, haka 'ya'yansu ma suka taso. Aminu yana da 'ya'ya shida, Hisham na da 'ya'ya huɗu, sai Daddy mai 'ya ɗaya tal Kairi. Idan ka ga amincinsu dole su burge ka, kowa na kula da ɗan wancan idan ya zo gidansa, abun gwanin ban sha'awa. Abdul jininsu ya haɗu da Kairi tun tana ƙarama, sun shaƙu sosai amma ba da soyayya ba. Ta ɗauke sa yayanta da ya ɗauke ta ƙanwarsa. Salim shine ɗa na farko wajen Hashim, ya samu gata da kulawa wacce ta sanya shi ya zama sangartacce shagwaɓaɓɓe, amma da ya fara girma sai ya fara natsuwa, ya rage wasu abubuwa a bayyane sai a ɓoye. Salim mugun ɗan wiwi ne da ƙwaya, amma a ɓoye. Salim kuwa yana bala'in son Kairi tun tana zanin goyo, hakan ya sa ya ɓoye mummunan halayensa saboda bala'in son da Shatima yake mata. Ya san idan ya san ko shi waye idan ta girma ta isa aure ba zai taɓa bashi ba. Haka ya saka Salim ya ƙara kusanci da Kairi, yana janta jiki yana kyautata mata. Hakan ya saka ta shaƙu da shi matuƙa, kominta yaya Salim ko yaya Abdul. Lokacin da Kairi ta shiga secondary school, a lokacin Salim ya kashe wani saurayi Bayarabe, shi ma ya je karatu a Canada, wanda a ranar hauka ya tabbata wanda aka ba mahaifinsa tabbacin shaye-shaye ne ya saka shi hakan. Hisham ya shiga tashin hankali saboda bai taɓa sanin Salim yana da mummunar ɗabi'a ba ta shaye-shaye har da kashe mutum. Kafin ya sami kes ɗin ya mutu ya ci azabar wuya don kusan rabin dukiyarsa ta tafi. Aka ma Salim cikakkun takardun hauka. Aka yi ma Salim cikakkun takardun hauka, aka ɗora shi akan magani. Hashim ya shiga malamai birni da ƙauye, ya raba kuɗaɗe ana masa roƙon Allah akan shaye-shaye ya fita a ransa. Cikin ikon Allah kuwa addu'a ta amsa, Salim ya daina shan komai. Idan ya ji warin wiwi har amai yake, sigari ce kawai bai daina sha ba. Haka haukansa bai kuma tashi ba, sai abin da ba a rasa ba, don daman wiwi da ƙwayoyin da yake sha ne suka juye masa ƙwaƙwalwa. Bayan shekaru 4, lokacin Salim ya gama kame zuciyar Ummul Khairi da zazzafar soyayyarsa. Wata irin ƙauna suke ma junansa har iyayensa suka shiga lamarin. Hashim na nema wa Salim auren Kairi, Shatima ya ba su dan ya san 'yarsa ta yi dace saboda yadda yake nuna shi na Allah ne a zahirance. A lokacin da aka sanya ranar auren su wata 6 lokacin aka fara ma Shatima tamfatsetsen gininsa tamkar a ƙasar Larabawa, gidan da ya haɗa komai na jin daɗin rayuwa. Cikin wata 5 an gama komai, an zuba komai a gidan. Sun tare suna ci gaba da soyayyarsu har biki ya zo. Salim yana ya ma Kaira akwatuna na kece raini, haka mahaifinta ya zuba mata uwar dukiya, an mata kaya da yar gata wadda tun saura kwana 5 ɗaurin aure aka je aka shirya ma Kairi ɗakinta. A lokacin ne tsautsayi ya fi kala 5 da ya afku a kan Salim idan an gama da tun farkon, wanda wajen bin malaman Hashim aka sanar da shi Salim ya rabu da Kairin shine saboda son kai ya hau kai ya zauna akan Kairin ce ta saka Salim yake yawan asara, bai duba aminci ba, ya bi son zuciya da camfi. Sanin shine dalilin da yasa suka fasa auren.
Suka aura masa Aliya, wacce gaskiya bata dace da shi ba saboda tarbiyyarta, amma ba yadda bawa ya iya da ƙaddararsa. Masu sauraro, ma haɗu a kashi na gaba.